Matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Gane wai me?
Ba ni da shi.
A'a, wannan tsaya, tsaya, ba gaban gidan nan za ku wannan.
Ba ni da shi.
Ba gaban gidan nan za ku wannan.
Rabu da shi.
Ni kina bani mamaki. Sai ga an baki suna wallahi.
Ce zan bari ka duki bakon nawa?
To in banda abinki ke yanzu ki bi da wanga. Dan Allah mu bari.
Ki bari yanzu in same shi in ci uba ne wurin ga. Duk abin da za a iya yi.
Wallahi na gata ne.
Ga ka gashi. Ga ka gashi shikenan, ga ka gashi.
Ba ni da shi.
Ka shirya?
Eh, na shirya.
Dan ba wada ba shirya.
Na shirya.
Ki gida baby.
Na shirya.
Wayo! Wayo!
Ko gobe sai na dawo. Ka ɗauka wasa ne?
Baby, samu ruwa mana.
Ka ɗauka wasa ne?
Ko ba me haka da kai ba.
Har gari na.
Ya kawai. Gifted Allah ya baka baki.
Ka ɗauka wasa ne? Gobe mu koma hadewa.
Dawa.
Da kai.
In banda abin ka dan kututturu. Idan nake yadda. Baby, samu mai ce rama. To wallahi ki samu ci.
Shi Allah. Ba ice ba.
Kina.
Bari bari je ɗauki kwalwaya na kawo ma da kai.
Baby, samu ruwa ki gani.
Wani ruwa. Bara ga wa sai bakin nan ce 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 abinda abu zaka iya baka ci. Ji abin nan jiya da ya kare daga ƙasa.
Gobe kike shigan min, shigan min.
Ma na menene? Ni zan shigan ma faɗa.
Yanzu da samu ruwa sha.
Ba gane samu kuma abin da zaka samu nan. Ka ga ma an ka tashi ka tashi kama gida. Ka tafi tun na gaya ba na kwanakin baya ba na ma ce ka da ƙarin nawa ba. Me ya kawo ka nan? Ji shi da Allah.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Kai baby. Ba kya da sauƙi ba, kin iya wasan kwaikwayo. Kin ga yadda kika wani juya tunanin yaron nan?
Bar shi kawai. A tunaninsa bai san na san kai ne Yusuf ba.
Aiki bane kawai, kin san ire-iren irin waɗannan masu kwaɗayi. Wannan shi ne daidai da su. Za mu samu dama mu wanke shi yadda ya kamata wallahi, baby.
Kai baby, baka da dama. Kaga da ya kashe kuɗin sa a supermarket.
Ka baki ba san wani abu ke. Wai kin san kuɗin baban shi ne ko aka aike shi ya kashe kuɗin nan?
Allah.
Wallahi zuga shi ma na yi ai. Ai da ya so ya miƙe ai har ya so ya dinga ga ji kai. Alhaji ba ji kawai kaka ji ka wani damu. Ai yanzu ma aka fara.
Kai maci amana. Amma gaskiya Yusuf ka bani mamaki. Asirin ku ya tonu wallahi. Wallahi asirin ku ya tonu.
Abokin ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni za a yaudara Yusuf, ina ya ta take?
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da Allah Jebi fa.
Jebi, anya ana ga kamar ya fita yanzu.
A yana nan cikin ɗakin.
Ok, na ciki? Ok, da godiya nake.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa
Jebi ya ne? Ya ne, ko baka fara cikin zuwa na ba, ya ga wani abu fuska ne.
Ake ciki.
Lafiya, na yi ta kira wani kawai ba ka shiga.
Ana wurin caji ne shi yasa.
Na zo yanzu nan kana kai ke gama ai kana ciki kana bacci.
Wa zo na tashi.
To ya aka yi?
Normal waya yarinyar ta kira ka ne?
Wace?
Yarinyar nan mana.
Wace kenan?
Ha. Kamar ya wace yarinya? Wace yarinya mu Ne mana.
Sorry, zi kake magana? Allah ta kira wani ba. Ina kira ta kira da na gaya ma ai.
Haba. Ta yaya za a ce ba za ta kira ka ba ne?
In ta kira ni da zai nan gaya maka. Jebi.
Haba Yusuf, ta yaya za ka ce ba ta kira ka ba yarinya?
Wallahi ba ta kira ni.
Tun shekaran jiya.
In ta kira ni dole zan kira ka in gaya ma.
To ya yi kyau. Abin da nake zargi ya tabbata shi.
Kamar ya?
A ba komai. Ba komai, kama.
Kamar ya, me kake zargi?
Mu kama ne, ba ya kai.
A tambaya ka ya kamata. Ko me haka ne wai? Ha?
Gaskiya Yusuf ka cuce ni.
Kamar ya, ban gane na cuce ka ba kuma.
To ka sa sai wani ɓoye ɓoye nake ba kullum ba na shiga gida, ina dawo daga cikin ɗaki sai cikin ɗaki ina ta mashi wani ɓoye ɓoye.
Kamar ya ɓoye, ban gane ɓoye.
A to Jiya ne kada muka je da ta nan supermarket mun ka kashe mata kuɗi, kuɗin baba ne fa. Kuma na tambaye ka ta kira ka ko ba ta kira ka?
Kana da matsala, kana da gaggawa.
Dole ka ce na cika gaggawa.
Abin da kake so ka fahimta, kai kana da gaggawa, baban yarinyar ne ya kusa dawowa. Yarinyar nan tana kai kana da tabbacin cewa idan har baban ta ya dawo, ta ce wallahi za ta kira, masa baka da yadda ne.
Dole ka ce na cika gaggawa tunda ba kuɗin ka ba kuɗin baban ka ba ne ka je ka ɗauka ka kashe. Ni na san halin da nake ciki, ko gida ba na shiga yanzu. Amma kuma na tambaye ka yarinya ta
Ina ta a da ta tana ga ta. Kana ji na? Mu je a saka kati kawai a kira yarinyar.
Ka ji magana ba a ji kana ci magana ne.
Alhamdulillah, to ga ta ma kira.
Hello?
Hi.
Eh baby, ya kike?
Lafiya kalau, ya kake?
A ba gaskiya ni na ya fushi wallahi.
Ayya baby, me haka?
Ok, yaushe ya dawo?
Wallahi jiya ni nayi waya da baba, bacci ya ɗauke ni.
Ok, ba damuwa, ki miƙa mun gaisuwa gare shi.
Daddy na ne yace ka tura number account ɗinka.
Account number kuma?
Na gaya masa ɗawainiyar da kake yi da ni.
To yayi, ba damuwa. Bara yanzu zan tura miki account.
Okay.
Kaga iko Allah ko.
Ki ba. Na dai na ji ana magana account number ne, ni ban gane.
Eh mana, ta ce in tura mata account ɗina ne, su kaga bari in faka faka in tura mata account ɗina saboda Kawaya.
Kawai ban gane ba ne. Eh.
Kamar ya baka gane.
Ban gane ki tura mata account number ba. Ai account number ya kamata a tura saboda dole account number ka san da sunan mutum yake fitowa.
A to ya fito da suna da ya fito da suna.
Wai ya kake haka ne? Kakka manta fa in an tura account number ɗin nan suna na za a gani.
Shin sunan ka za a gani? Shin laifi ne na tura account number ɗina? Haba kai, zargin da ma nake yi ya tabbata.
Zargi?
A to zargin da nake yi ya tabbata mana.
Zargi na kake dama?
A to dama kakka manta fa abin da yake tsakanin mu da ya zan tura yan kuɗin babana kuma kai da Allah cire mun da ka cire mun kawai.
Cire Ba zan cire ba.
Account number. Ka cire Ba za ka cire ba.
Ba zan cire ba.
To shikenan, ba za ka cire ba, ni ko ban bayar da Ba zan bayar ba.
Ba gane ba za ka bani waya ba. Ba na waya na mana.
Kai ka cire mun code in tura mata.
Ni ba zan cire ba. A ba zan A ba zan cire ba.
Ba za ka cire ba. Ni ko ba zan baka wayar ba.
Ba za ka yi amfani da wani amfani da Wani dalili?
Kan mu ya haka Kan mu ya haka ne. Kan saboda kan kuɗi ya haɗa mu fa.
A'a.
Za mu samu matsala da kai wallahi.
Ni ka san wanda nake sha ko gidan mu ba na shiga sani da kuɗi.
Zan bani Ok, yanzu ba za ka bani wani ba? Ba za ka bani ba?
Ba zan bayar.
Ok, to kai dama kai kake da tsiya waya.
Naji.
Kai kake da tsiya waya.
Ka je.
Kai ka san akwai kuɗin siyan waya.
Ka je. Haka kawai zan tashi in tura wa kuɗi ce mutane wani. Yanzu ta ya za in je in yaƙi ni da yaƙi wai shi da kwasar ganima da wani dalili? Kawai za ka tura ka ce wani wai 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 ka tura kan nan banka. Wallahi zargin da malika ya tabbata. In gumar Allah nuna mishi cikin mafarki kawai na gani. Kawai.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana da abokan arziki, ina kuwa fatan alheri. To, wannan karon talla na kawo muku Dubai Abayas, wani shahararren kamfani na wanda ya kawo muku ci gaba cikin garin Jega. Yana sai so abubuwa kala-kala, kama kan tufafi, kayan ɗaki, hula, kofuka haka na fashion, agogaye na bango da na hannu da zobba da duk wasu abubuwa dai da ka sani dai na rayuwa, wannan ɗan kamfani yana shishe su. Na ɗaya akwai jalabiya, akwai abayas, akwai agogon bango na ɗaki, akwai agogo na hannu, akwai zobba, akwai tufafi har na kwana. Wannan kamfanin, ta yaya za ku yi amfani da wannan kamfanin don ku samu ku yi kasuwanci tare da shi? Ku ɗauki wannan lamba da ke cikin wannan bidiyon. Idan ku ɗauki wannan lamba, kuna iya kira ko kuma ku yi wasu da wannan lamba. Ta nan za a yi da muku bayanin komi da komi ta yadda za ku same su. Na gode, na gode. Sannan kuma ina sun gaya muku cewa Ganin Gaba, wannan shahararren series ɗin, ku ci gaba da kallon shi. Yana nan duk sati ranar Juma'a da suka shi cikin account ɗina mai suna Maza Ne 11 TV. Ku daure ku yi subscribe ɗin shi, ya zama to da an saki zai zama ku da cikin wayarku. Na gode, na gode. Allah ka ba mu nasara.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kun yi lafiya. Mun taho muku ne da tallan magani na sanyi. Shine wannan, ko sanyin ƙashi, ko sanyi na mata, ko sanyi wanda ake ɗauka a wajen fitsari. To, muna da maganin da za mu baka insha Allah, in dai ka yi amfani da wannan maganin za ka samu sauƙi cikin yardar Allah. To, bayan wannan maganin shi, mun kuma ƙara taho muku da wani magani saboda ƙanƙancewar gaba, wanda gabansa ya ƙanƙance ko kuma wanda zai ji gefe-gefen cinyarsa yana ƙaiƙayi, yana ta sosawa, ko kuma wanda gabaki ɗaya gaban nasa ma baya amfani. To, insha Allahu idan ya zo nan wajenmu, ko.
Ko ina yake, da ya zo wajen nan namu za mu ba shi magani, kuma in Allah ya so ya yarda shi kenan wannan matsalar ta ƙare ta ciwon nan. Bayan wannan kuma mun taho muku da magani gashi na ciwon zuciya. Insha Allah duk wanda yake da ciwon zuciya, ko da ya yi shekara nawa a cikinsa, idan ya zo nan muka ba shi wannan maganin, in Allah ya so ya yarda zai yi nasara, kuma zai ji daɗin abin, kuma har ya raka mu da addu'a. Sannan bayan wannan maganin ga wani shi ma maganin mun zo muku da shi na ɗan Kano kenan. Ɗan Kano ko da ya yi tsiro kamar ɗan yatsa, ɗan Kano ko shekararsa nawa ne a jikinka, ko da ya bai bari ka ci abinci ya kai ka kwance, in Allah ya yarda in dai ka zo nan kamfanin nan namu, in Allah ya yarda za mu baka magani kuma za ka samu lafiya cikin yardar Ubangiji. Bayan wannan shi ma maganin muna tafi da kuma magani na ƙwalsa. Ƙwalsa kowace iri ce, ko shekarar ta nawa a jikinka, da alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka zo wajen nan in muka baka maganin nan, in Allah ya yarda sai ka yi godiya kuma ka bi mu da addu'a. Ba ma haufi akan maganinmu. To sai kuma magani na ciwon mara wanda ya shafi 'ya'ya mata, ba ma iya matan ba, har maza. In Allah ya so in dai ciwon mara ne, in dai ka zo nan za mu baka maganinsa. Ko da a ce mutum ba zai iya kwana ba saboda ciwon mara, ko yawan zubewar ciki ga mace akan sanyi da ciwon mara, ko kuma mace idan tana da wannan ciwon na mara, ko wajen saduwa da namiji ba daɗi take ji ba, za ka ga ba ta buƙatar makwancin wani lokacin. To insha Allah in dai ka zo nan za mu baka magani, ka je ka yi amfani da shi da alfarman ma'aiki. Ko da matar taka ba ta samun haihuwa akan saboda ciwon mara, to alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka zo nan za mu baka magani, kuma in kai amfani da shi in Allah ya so ya yarda zai amfane ka, za ka ji daɗinsa. Sai kuma matsala ta masu aljanu da shauransu, matsala na iska, ko da baya bari mace ta kwanta zaman aure, ko kuma wadda sai an yi auren iskokin kuma su hana mata zaman aure. To insha Allahu in dai ta zo wannan cibiyar tamu, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka zo za ku samu maganin nan, daraja annabi da alkur'ani. Sannan bayan wannan kuma in ma ba a nan kake ba, komi nisan da kake, mu dai bakin dandalinmu shine nan cikin tashar Jega layin Kano, cikin tashar Jega layin Kano, muna nan bayan masu nama. Da ka shigo tashar Jega, ƙofar nan ta wajen masallacin Malam Abbas, to da alfarman ma'aiki da ka shigo tasha daidai inda masu nama, kana hangen cibiyar mu nan bayan su layin Kano. In nesa kake, ga lambar waya nan mun sama, ka ɗauka. In ka ɗauki lambar wayar mu ka kirawo mu, in Allah ya so ya yarda magani idan kana buƙatar sa, ba nan Najeriya ba, ga baki ɗaya cikin Afirka, duk inda ka bi, duk inda kake cikin Afirka, za mu kai ma maganin nan cikin iyawar Ubangiji. Assalamu alaikum jama'a, Allah ya sa mu dace.